Ya kamata ka gane cewa ba wani mace da take busy. Kana da yarinya tana ce maka tana busy, za ka je gunta busy, ka kira ta a waya busy. A'a, no, she's not busy. Mace ba ta busy. Wato bari in gaya maka wani abu. Ita mace ba tana da abundant mindset, especially tana ta haɗu, tana da kyau. You understand? Idan ta fita waje, za ta je unguwa, wani zai karɓi number wayanta. A social media, a Facebook in ta hau, wani zai karɓi number wayanta. In ta je gidan biki, wani zai karɓi number wayanta. Haka ma idan ta je makaranta, wani zai karɓi number wayanta. So a sati tana da saurayi kusan 10 wanda suka karɓi number wayanta. Ta tace biyar, ta bar biyar. A wata tana da kusan saurayi 25. Ta tace 20, ta bar biyar. To a cikin wannan guda biyar wanda suke kiranta, kowa yana kiranta. Wannan yana tura mata data, wannan yana tura mata anko. Duk abin da ta nema yana nuna mata, duk abin da take so wayannan suna tura mata. So tana da abundant mindset, wato kowa yana kiranta. So tunda yanzu ana kiranta, kowa yana damunta a waya, to za ta ringa cewa tana busy because za ta ringa wulaƙanta ku gaba ɗaya. A ciki wa za ta girmama? Shine wanda ya ɗauki kansa da daraja a ciki. Wanda ya nuna shi ma is busy, bai da lokacinta. Wanda ya nuna cewa bai da lokacinsa, to ita za ta fi damuwa da shi, ita za ta mishi flashing, ita za ta mishi magana a WhatsApp, ita za ta mishi text message wanda bai damu da ita ba. When a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Duk abin da ya ga bai damu sosai ba, duk abin da ya ga cewa bai da yawa a kasuwa, to shi ne ya fi daraja. Duk lokacin da ka nuna cewa kai ma kana busy, kana gun aikinka, ka fi damuwa a gun aikinka, to za ka ga ta damu da kai. In ya zama da cewa ka bar gun aikinka, baka damu ba, ka yi focus a kanta, ka damu a kanta, to za ta wulaƙanta ka kuma ba za ta damu da kai ba. Za ta damu da wanda bai damu. Ita mace ta fi damuwa da abin da bai damu da ita fiye da abin da ya fi damuwa da ita sosai. Idan ka damu da mace sosai, ya zama na cewa all the times kana kiranta so huɗu a rana, text message kowane lokaci, to da farko za ta so abin da kake, daga ƙarshe kuma za ka ga ba ta ɗaukan ka serious, sai ka ga ba ta reply, za ta ce maka tana busy. Wanda bai damu ba, za ka ga wanda take complaining, wanda take yawan ambaton cewa baya bata lokaci, bai damu da ita ba, baya nuna mata soyayya, baya yawan kiranta, kuma shi ta fi damuwa da shi. In ka ga mace tana complain akan abu, to abun yana damunta, tana tunanin shi. Na sha gaya muku cewa sai mace tana tunanin abu ne za ka ga soyayyan ya ƙaru a zuciyarta. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.